Ilimi jigon al'umma shine burinmu. Ba wani jari gun ya mace in ba ilimi ba. Mu bar su su fafata fagen ilimi al'ummata.
Ilimi jigon al'umma shine burinmu. Ba wani jari gun ya mace in ba ilimi ba. Mu bar su su fafata fagen ilimi al'ummata.
Da sallama zan fara, jama'a ku yi amsawa. Zan yi batu mai inganci mai amfanarwa. Kan ilimin 'ya'ya mata da ake kushewa. Mu daina kushewa, mu kankame shi malikinta.
Ilimi jigon al'umma shine burin.
Bala ne fa, me yake faruwa ne?
Ke kin taɓa ganin an shiga gona na an fita lafiya?
To ni Bala ban san wani abu ya shiga tsakanina da kai ba.
Ke baki san abin da kika yi min ba? Ki tambaye me kika yi min?
Abu ɗaya na sani yana faruwa tsakanin da kai, ka je gida zaka cuci mahaifina. Sannan kuma wace ƴa ce za ta tsaya tana kallo a cuci mahaifinta? Ka gaya min.
To bara in gaya miki, na san lungu da saƙo da kike bi. Sai na jaza miki.
Bala, ka ko san me kake faɗa? To Ubangiji Allah ya man tsari da sharrinka.
Za mu haɗu. Za mu haɗu ne. Ni ne za ki san kin taɓo ni.
Yaya Tanimu, na zo magana ne kan karatun Asiya.
Ina jin ka.
Ba abu bane mare kyau. Ko yanzu na baro ta a gida tana karatun Turanci da lissafi. Yaya Tanimu, ya kamata a barta ta ci gaba da karatun nan.
Kai Buhari, ina ganin ka ɗauko hanyar da za mu saba da kai. Amma bari in maka tuni, yayanmu ta sallah, duk abin da ta ɗauko kara ta gitta ta ce in tsaya nan wurin, nan wurin da ke tsayawa. Duk abin da ta faɗa shi ne magana na ƙarshe, na kan zauna in bi. Amma kai yanzu ka nuna ni ba a bakin komai nake a wurinka ba, baka ɗauke ni a matsayin yayanka ba.
Mm-mm.
Haka ne?
Ba haka ba ne yaya. Gani nike Asiya za ta shiga cikin damuwa in dai ba a barta ta ci gaba da karatun nan ba.
Kamar yadda na gaya maka da farko, ni ba haka ne ma yayanmu ta sallah ba. Kai ma ya kamata kai ma ka bi ni inda na tsaya, yanda na yanke hukunci hakan nan ka ja ka tsaya ban ni ma a haka. Ka sani in ta ci gaba da wannan, ba abin da ake koya musu sai baɗala da ainihin abubuwa na lalacewar yara.
Asiya ba ta daga cikin waɗannan ɗabi'u da kake tunani. Tana da tunani, tana da hankali, tana da wayanta, ba za ta zama cikin waɗannan yara ba.
Duk abin da zan yi zan yi. In ga Asiya ba ta yi karatun gaba da firamare ba.
In Allah ya yarda, za mu ci moriyan wannan karatun.
A wannan shekarun nawa har in tsaya har sai na ci gajiyan karatun Asiya? To bari in gaya maka. Zan fitar mata da miji. Ko kana so ko ba ka so. In ka isa sai ka hana.
Mu bar su su fafata fagen ilimi al'ummata.
Ba ne sauran wani magana da kai. Tashi kawai ka tafi. Magana ta ƙarshe kenan, zan fitar mata da miji. Da ya aure.
Mama, wai me yake damun ki ne? Tun da na dawo na gaba ɗaya kin canja.
Asiya, ba dole ki gani cikin tashin hankali ba.
Inna lillahi, me yake faruwa?
Yayan babanki ne ya zo yau ya tayar ma da mutane hankali. Ya zo kan maganar makarantanki.
Me ya ce, mama?
Ya ce ko hanyar makaranta ya sake ganin kin bi sai ya saɓa ma mahaifinki.
To me shi baban ya ce?
Ai bai ma bashi damar ya magana ba. Ta ina? Ai bai bashi damar ma ya magana ba. Ni abin ma har ya sare min gwiwa dai a tunanina da wuya ki cimma burinki. Sai dai addu'a.
Ba wani jari gun ya mace in ba ilimi ba. Mu bar su su fafata fagen ilimi al'ummata.
Ya aka yi?
Na bata.
To muna jin ka.
Na ganta za ta koma gida ne na bata.
Kai, ka faɗa mata cewa malaminta ne ke jiranta a makaranta?
Ni fa wasiƙa kawai ya ce in bata.
Ware ka ban nan.
Kai, zo, kakka bari kowa ya ji wannan batun da muka tattauna a nan wurin.
Ba za ka ɗawe ba ne wai?
Ai na riga na rubuta komi da komi a ciki, na riga na ba da.
Ka tabbata dai ba wata matsala?
Magaji.
Ya aka yi?
Sale.
Eh.
Ba na son mu tausaya ma yarinyar nan ko kaɗan. So nake saboda kunya in ta shiga gida ko fitowa kar ta iya yi saboda abin da za mu yi mata.
Bala, sai ma ka ɓatar da bakinka. Abin da nake so da kai yanzu kuma yi sauri mu je makarantar, kar ta je ta gaba mu.
Mu je kawai. Bawi.
Wa.
Tunanin me kake ne wai?
Akwai wata yarinya daga cikin ɗaliban da nake karantarwa, Asiya, tana da hankali kuma tana da tunani, ga ta da gane karatu.
Kai, gaskiya abokina, ko dai ka faɗa soyayya ne?
Ko ɗaya, kawai dai ita yarinyar ta bambanta da sauran 'yan matan ƙauye, kasancewar su ba su cika son karatu ba, amma ita ba ta da aiki sai karatu ko da yaushe. Sai dai ina tausaya mata domin matsalar da take damun 'yan matan ƙauye ba za ta ƙyale ta ba.
Gaskiya dai abokina, gaskiya ka rage tunani, saboda kaga mu baƙi ne a garin nan. So kaga ya kamata abin da ya kawo mu mu zo mu yi mu tafi, ko ba haka ba?
Gaskiya ne, kuma shawararka mai kyau ce. Sai dai gaskiya ba na tunanin zan iya kau da kai akan Asiya matuƙar ta nemi taimako.
Kai, kai.
Ya batun clearance? Ka gama?
Wallahi so kaɗan dai ya rage mana wallahi.
Ya kamata dai ku yi ƙoƙari saboda alawi ɗinku ya faɗa.
Gaskiya ne.
Mama, me zan gani haka?
Daga gidan kawunki ne ya aiko aka yi haka.